Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Yau zan ɗan yi magana ne akan wata hanya ta yin deposit ba tare da yin amfani da ATM card ba ko kuma yin amfani da deposit slip. Wannan sabuwar hanya da GT Bank ya fito da ita ne domin ya sauƙaƙa hanyar da za ka bi ka yi transaction da shi, musamman deposit. Za ka iya yin amfani da wannan code ɗin ko da a gida ne, ka yi amfani da wayarka. Idan ka kammala, za ka iya tura wanda zai je sama kuɗi a account, ka ba shi kuɗi da namban wayan da kake samun alert. Idan shi kuma ya je banki, ba sai ya cike takarda ba ko kuma ya ɗau deposit slip ya cike, ba a buƙatar wannan. Tunda an riga an yi a waya, kawai zai shiga cikin banki ne ya ce ya yi wannan transaction ɗin a waya. Ga namban wayan da ake samun alert, ga kuma cash ɗin. Za a ƙirga, za a sa mishi kuɗin nan take ba tare da ya yi wani cike-cike ba. Shi wannan pin ɗin dai shine za ka yi amfani da *737*48*amount*account number, sai ka danna hash. Idan ka danna ka tura, zai nuna maka zaɓi sunanka. Idan ka ga sunanka ya bayyana a sakamakon turawar da ka yi, to ka ga daidai ka yi kenan. Sai ka danna 1, sai ka yi continue. Idan ka danna 1 ka yi continue, zai nuna maka cewar wannan deposit ɗin da ka yi ya kammala. Sai kawai ka zo ka ba da kuɗin naka da shi account number da kake, I'm sorry, number waya da kake samun alert da shi. Sai ka zo cikin banki ka bayar, ka ce kawai ka yi deposit ɗinka ta waya, da Allah gashi a sa maka kuɗinka, ko ka je ko ka tura wani. Wannan hanya tana da sauƙi sosai, ba sai ka yi amfani da deposit slip ba ko ka rubuta wrong account number wacce ba daidai ba, a ta kiranka a waya ana cewa ba daidai ka sa ba ko kuma ka cike wannan da sauransu. To kuma shi ma wannan transaction ɗin, kamar yadda za a baka duplicate, ma'ana copy ɗinka, idan ka cike deposit slip ɗin, shi ma za a yi maka print receipt ka tafi da shi saboda ya zama hujja ka yi wannan transaction ɗin, ma'ana ka yi wannan mu'amala. Kar ka manta dai, shi wannan code ɗin shine *737*48*amount*account number#, sai ka tura. Za ka zaɓi lamba ɗaya idan sunan da ake so a sawa kuɗin ya bayyana. Sannan kar ka manta da account number ɗinka ko kuma da number wayanka za ka iya tura ma wani daban. Abin da ake buƙata in dai GT Bank ne, a wajen sa account number ɗin shine za a sa account number da ake so kuɗin ya shiga. Ba lallai sai account number naka ba kai da kake account. Za ka iya tura ma wani daban shi ma. Kuma wannan abu yana da dama inda za ka transfer, inda za ka sa shi deposit ɗin har ₦500,000, kamar yadda dokar CBN ta tabbatar na cewar kada a sa sama da ₦500,000 account saboda cashless policy, za a caje ka kaso 2% na kuɗin da ka sa idan ya fi ₦500,000. Shi CBN muna sanar da cewa da ya sa dokar kar a sa kuɗi su wuce ₦500,000 a account. Idan aka sa ₦500,000, CBN ba zai caje ka ba. Amma duk adadin da ka ɗora akan wannan 500,000 ɗin, shi wannan adadin da ka ɗora akan 500,000 shi za a caja. Za a caji kashi 2% na wannan adadin da ka ɗora akan 500,000 saboda ka saɓa waccan doka ta CBN da ya ce kada a sa abin da ya fi ₦500,000. Kar ka manta dai a ƙarshe, *737*48*amount*account number#, wannan shi ne code da za ka yi amfani da shi. Idan ka danna ka tura, zai nuna maka sunan wanda za a sa kuɗin, sai ka danna 1 kai continue. Kar kuma ka manta da cewar layin wayarka da kai amfani da shi su ma za su kwashi rabonsu. Amma dama in dai kai amfani da layin waya kai wani transaction ko ma wani iri ne a banki, ba wai sai wannan deposit ɗin ba, za a caje ka ₦6 ne da ɗigo 98. Za su nuna maka wannan abun kafin ma wannan charges ɗin, kafin ka yi continue ko kuma kafin ka ci gaba da yin wannan deposit ɗin naka ta waya. To kar ka manta dai a ƙarshe ina so ka danna mun subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa kuma a wannan channel ɗin tamu mai sauƙi, mai sauƙaƙa muku al'amuranku na banki. Kuma za mu dinga kawo muku al'amuran da suka danganci banki, ba ma lallai sai GT Bank ba, duk abin da ya samu za mu dinga sa muku. Kuma kar ka manta, kar a kira ka a waya a ce wai ka ba da wani details ɗinka ko wani abu na account ɗinka. A'a, idan kana da matsala ka ɗauko ATM ɗinka ka duba bayansa. A bayan ATM ɗin akwai nambobi na GT Bank.
Kai kowane bankuna ma suna sa lambobinsu a bayan ATM. Sai ka duba lambobin sai ka kirawo. Musamman na GT Bank za ka ga wannan 080 ɗin 3900 da kuma 2900 ɗin za ka gansu. Idan ka kirawo su za a warware maka matsalar ka ta banki. Kar ka manta dai ka danna subscribe